ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمين، barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci na ɗan Fodiyo, wannan mu'assasa mai albarka, a wannan munasaba na aurarwa da ɗan uwa malami abokin da'awa Malam Mahmud As-Salafi zai yi. Muna fata Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa albarka a wannan aure.
Amin.
Ya sa ya zame mana misali a koyi.
Amin.
Lallai ba ƙaramin gagarumin aiki aka bani ba, kasancewar manya-manyan malamai na wannan manya-manyan bujiman malamai da suka gabatar da muhadarori da bayanai kafin ni in zo ɗan ƙaramin almajirinsu. Ya kamata a ce ni ɗan ƙaramin almajirinsu ne zan ɗan yi facal-facal na, sai manya-manyan malaman sai su biyo baya, sai su gyara kurakuran ɗan almajiri. Ubangiji subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi. Malamin da muka fara tararwa a Sautu Sunna yana yin bayani akan zakka. Malam Abbas ya zo shi ma dan taɓa wani ɓangare daga cikin wannan, sai kuma malaminmu Malam Rabi Muhammad Rabi Al-Misri, wanda shi kuma ya zo ya yi tsokaci akan wannan munasaba mai albarka da kuma wajabci na tallafawa marayu. Amma saboda faɗin ilimin malam sai ya zama ya faɗaɗa abin da yawa. In muka kalli wannan munasaba, kusan tana da alaƙa da duka waɗannan abubuwan da malaman suka yi tsokaci a kansu. Zakka tana da alaƙa da taimakawa waɗanda suke ba su da shi. Hakanan tsokaci da malam ya yi akan tallafawa marayu. ‘Yan uwa masu albarka, a wannan lokaci da muka san, a wannan lokaci da Ubangiji subhanahu wata'ala ya jarrabe mu da shi na tsananin wahala na rayuwa, da tsananin tsada na abinci, da tsananin tsauri na rayuwa, waɗanda suke da iyaye ma abin da ake kwana ake tashi da shi shine abin da za a ci. Lallai akwai buƙatar kowa ya koma ya waiwayi marayu da Ubangiji subhanahu wata'ala ya jarrabe shi da su a cikin zuriyarsu. Ba mamaki akwai ƙaninka ko yayanka ko ƙanin mahaifinka ko ƙanin mahaifiyarka wanda babu shi, sannan kuma ya bar 'ya'ya marayu. Waɗannan yara da ya bari marayu, kamar yadda yaranka suke neman abin da za su karya da shi, su ma waɗannan yara marayu suna neman abin da za su karya da shi. Kamar yadda yaranka suke buƙatar su je makaranta, su ma waɗannan yara marayu suna buƙatar su je makaranta. Kamar yadda yaranka suke neman littafin makaranta, su ma waɗannan yara marayu da ɗan uwanka ya bari, su ma suna buƙatar littafin da za su je makaranta. Wallahi sau da yawa mukan manta da irin waɗannan marayu waɗanda aka tafi aka bar mana, wanda hakan yana jefa su a cikin wani mugun hali, yana jefa su a cikin mugun yanayi, yana sanya su a cikin damuwa. Mai ƙoƙari a cikinmu shine wanda yake waiwaye su lokacin sallah. Idan zai yi sallah sai ya tuna akwai wani yayansa da ya bar marayu, sai ya haɗa sai ya musu kayan sallah. Ba haka ya kamata bi ba. Duk wanda yake da hali a cikin irin wannan yanayi da ake ciki na tsanani, shine yanayin da ake buƙatar taimako. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ba mu kyakkyawan misali, musamman lokacin da aka shiga cikin tsanani. Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cikin tafiya da sahabbansa, sai ya ga wasu mutane a cikin tsananin buƙata, sai ya ga wasu mutane a cikin tsananin yanayi na talauci wanda ya tayar masa da hankali. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya waiwayo, sai ya kalli sahabbansa, sai ya ce: "Man kana lahu fadlu dhahri faly'ud lahu ala man la fadla lah."
Wanda yake da ɗan sauran abun hawa, to ya ba da shi ga wanda ba shi da abun hawa. Sannan wa man kana lahu fadlu ta'ami, wanda yake da ɗan sauran abinci da ya rage, falya'ud bihi ala man la ta'ama lahu, ala man la ta'ama lahu, aw man kana lahu fadlu zadi falya'ud lahu ala man la zada lahu. Duk wanda yake da ɗan sauran abinci, yake da ɗan sauran guzuri, to ya ba da shi ga wanda ba shi da guzuri. Wannan wata sunna ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake sunnanta mana, yake shar'anta mana a lokacin da aka shiga cikin tsanani, lokacin da mutane suka shiga cikin tsanani, lokacin da aka shiga cikin yanayi na karanci, lokacin da aka shiga cikin yanayi na babu, to ɗan abin da aka samu shi ake bincinawa, ake sama wanda ba shi da shi, musamman marayu da Ubangiji subhanahu wata'ala ya jarrabe mu da su. Lokacin da ka samu ka ce da iyalanka, sai ka tuna ɗan abin da ya rage ga iyalan waɗanda aka bin maka marayu. Idan Allah ya jarrabe mu da marayu, kai ka ɗauke makarantar wani, wancan ya ɗauke makarantar wani, wannan ya ɗauke makarantar wancan, wannan ya ɗauke makarantar wancan, wannan ya ɗauke abincin wannan, sai a ga cewa an samu sauƙi ga baki ɗaya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ƙara ba mu misali, ya ce wata ƙabila daga cikin al'ash'ariyyin da suke Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ash'ariyawa idan armalu aw qalla ta'amu iyalihim, wato idan suka shiga yanayi na karanci ko kuma aka samu ƙarancin abinci, jama'u ma kana indahu fi firashin wahid, wato sukan tattara duk abin da suke da shi a shimfiɗa guda ɗaya, sun maqassamuhu bainahum bisawiya, sannan sai su raba shi daidai, wato kowa sai ya shiga gida sai ya ɗebo abin da yake da shi. Wanda yake da shinkafa mudu 2 ya fito da ita, wanda yake da shinkafa mudu 10 ya fito da ita, wanda yake da mudu 1 ya fito da shi, wanda yake da buhu 1 ya fito da shi. Wato kabila ce daga cikin kabilun Larabawa, sukan shimfiɗa zane guda ɗaya sai a haɗa abincin gaba ɗaya. Bayan an haɗa sai a raba shi daidai da wanda yake da shi da wanda ba shi da shi, sai kowa ya samu kwatankwacin abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa yana da rabo a ciki. Saboda wannan abu da suke yi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ana minhum wa huwa ana minhum wa hum minni, wato ni ina daga cikin su, sannan kuma su ma suna daga ni, saboda wannan kyakkyawan aiki da suke yi. Da haka ƴan uwa masu albarka, akwai buƙatar komawa, akwai buƙatar taimakon juna, akwai buƙatar haɗa jiki guri ɗaya, akwai buƙatar cewa waɗanda suke da hali su ɗauki babban misali a irin aikin da wannan ɗan uwa abokin da'awa almajiri ya ɗauka na taimakawa da tarbiyyantar da marayu da kuma ɗaukar nauyinsu da kuma a ɗaukar tarbiyyarsu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya wuce mana gaba ɗaya. Kuma amfani na taimako a farkon lamari yana komawa ga shi wanda yake taimakawa ɗin. Amfani na taimakawa wanda ba shi da shi, tallafawa marayu, ɗaukar nauyin rayuwarsu, taimakawa masu ƙarfi, yana komawa a yanayi na farko ga shi wanda yake taimakawa ɗin, wato wanda ke da dabara, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya hore masa, ya yassare masa, ya sahale masa a wannan lokaci da al'umma take cikin tsanani, a wannan lokaci da ake cikin wahala abinci, wato wani mausimi ne na farauta alkhairi. Idan muka ce mausimi, kamar wani lokacin baje koli ne na ƙoƙarin farauta aiki na alkhairi. Wanda ke da hali ya farauto irin waɗannan mutane marayu, ya duba a unguwarsu ko a ariyarsu waɗanda suke da wahala da tsanani da abun nan na abinci, ya taimaka musu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man satara musliman satarahu Allah yawmal qiyamah, wanda ya sitirta wani mumuni, Ubangiji subhanahu wata'ala zai masa sutura ranar tashin alkiyama. To musamman kuma idan ya zama wanda za a taimaka wa maraya, har sai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya keɓe maraya bi mazidi fadlin akan infaqin da za a yi masa, wato sai da ya keɓe shi da ƙarin falala akan ciyar da shi da za a yi. Yace ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna, wato ni da wanda yake ɗaukan nauyin maraya ka hataini fil janna, kamar waɗannan 'yan yatsun ne guda biyu a cikin aljanna. Kun ga lallai tallafawa marayu yana da falala take gwagwaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man satara musliman satarahu Allah yawm al-qiyamah Wato wanda ya sitirta mumuni, Ubangiji subhanahu wata'ala zai sitirta shi ranar tashin alƙiyama. Wa man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, wanda ya ɗauke wa wani mumuni wata damuwa daga cikin damuwa na duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama, Ubangiji subhanahu wata'ala zai ɗauke masa damuwa daga cikin damuwoyi na ranar tashin alƙiyama. Da haka mu yi ƙoƙari iya gwargwadon abin da zabi, kamar hadisin da Malam Rabi ya kawo mana, ka zamo fitila ta alkhairi a cikin al'ummarka, ka zamo fitila ta alkhairi a unguwarku, ka zamo abun koyi, ka zamo mai ba da gudunmawa ga al'umma daidai gwargwadon abin da za ka iya, ka zamo mai taimakawa mutane, ka zamo mai tallafawa marayu, kamar yadda hadisin da malam ya karanta, tuba liman ja'alahu Allahu miftahan lil khairi mighlaqan lishar, wato madalla da wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya shi ya zamo mabudi na alkhairi, ya zama kuma mabudi na makulli na sharri. Abinda muka faɗa daidai, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure, dama mu yan ƙananan ɗalibai ne, a malamanmu suna nan, insha Allah ta'ala za su zo su dora abinda muka faɗa akan abin da ke daidai. Wassalamu alaikum warahmatullahi.